وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 10 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 4, watan April, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 364 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Sheikh Albani rahma, ya kai haske kabarinsa, ya fi masa kurakuransa, ya ɗaukaka darajarsa duniya da lahira. A jiya, idan ‘yan uwa ba ku manta ba, mun kwana a ƙarshen tafsirin aya ta 12 a cikin Suratul Ma'ida. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Wannan aya da yake tana da alaƙa da ayar da take bayanta, malam zai maimaito mana ita, mu fassara ta, sai mu ɗora mu ci gaba da izinin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana gamdakatar da dacewa. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mana imaninmu, ka tsare mana addininmu, ka ɗauki rayuwarmu muna musulmi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Haƙiƙa Allah ya riƙe alƙawalin banu Isra'ilawa, wato Allah ya yi alƙawali da su za su yi wa annabinsa mubaya'a, za su bi Annabi Musa, za su ji daga gare shi kuma za su yi masa ɗa'a. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, kuma mun aika da wakilan cikinsu wakilai 12 a madadin shugabannin kowace ƙabila daga cikin ƙabilun Banu Isra'ila. Sai aka ɗauki wani na musamman, aka ɗauki shugaba daga cikinsu wanda yake shine kabirul qaumi alqa'imu bi umurihim, wanda ya zama shugaba wanda yake tsaye da al'amarinsu, wanda idan ya faɗa to babu wanda yake musawa, wanda yake amsawa a madadinsu. Sai aka zaɓi kowanne daga cikin ƙabilun Banu Isra'ila, Allah sai ya zaɓi naqib, wato wanda yake wakilinsu. Kamar a ce adadin mutane ne masu yawa, ba zai yiwu a ce kowa daga cikinsu ya zo ba, to sai a ce a samu shugaba wanda yake wakili na jama'a kaza, to sai ya zo a madadinsu. To haka aka samu daga kowace ƙabila, daga kowane gida daga cikin gidajen Banu Isra'il, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aikawa wato naqib, shugaban kowace ƙabila daga cikin waɗannan ƙabilu guda 12, wanda dama ƙabilu ne 12, kamar yadda a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qatta'nahum 12 asbatan umama. Ashrata asbatan ɗin su ne 12 naqiba da Allah ya cire wakili shugaba daga kowace ƙabila daga cikin ƙabilunsu. Allah Maɗaukakin sarki ya aika su da umarnin Annabi Musa ya zuwa ga wato yankin wato Baitul Maqdis. A wannan lokaci akwai wasu mutane waɗanda Alƙur'ani ya kira su da aljabbariyin ko aljabbarun, waɗanda a nan suke rayuwa. Sai Annabi Musa ya aika su don su je su leƙo asirin waɗannan mutane, su gano adadinsu, sojoji nawa suke da shi, tattalin makamansu, ma'ana da duk wani abu da ya shafe su. To da suka je suka leƙo asirin waɗannan mutane, aka ce fattala'u minal jabbarina quwwatan azimatan. Sai suka gano waɗannan mutanen suna da girma ta fuskar halitta, sannan suna da ƙarfi ta fuskar ƙarfin yaƙi da sojoji da makamai. To da suka je suka leƙo waɗannan asirai na waɗannan mutane, madadin su dawo su faɗa wa Annabi Musa shi kaɗai da ya tura su a madadin wakilansa, to sai suka koma suka bayyanar da wannan sirri da suka je suka gano ga 'yan uwansu. Wannan ya je ya faɗa wa ɗan uwansa, wancan ya faɗa wa matarsa, wancan mahaifinsa, wancan abokinsa. Sai suka yaɗa wannan abin da suka je suka aka tura su su je su gano.
Hakan sai ya haifar da rikici da fauda, ya haifar da taurin kai da saba umarnin Annabi Musa, kamar yadda ayoyin gaba da za mu karanta za su bayyana. A nan za mu ɗauki wata fa'ida, wani darasi da ya kamata duk musulmi, musamman musulmin Najeriya a yau, ya kamata su ɗauki wani darasi mai muhimmanci. Shi ne an tura jami'an tsaron farin kaya su je su leƙo asiran waɗannan kafirai. Da suka leƙo asirinsu, madadin su dawo da bayanai zuwa ga Annabi Musa a san wani mataki za a ɗauka, sai suka tafi suka yaɗa wannan sirrin ga 'yan uwansu. Al'amari sai ya lalace. To haka al'amarin yake jama'a, musamman ga waɗanda suke jami'an tsaro. Cikin 'yan kwanakin nan jami'an tsaro suka saki wani rahoton cewa an gano wani shiri da ƙulle-ƙulle da wasu suke yi na kafa gwamnatin riƙo a Najeriya. Jami'an tsaro ne na farin kaya na DSS su suka ba da wannan rahoton. Me yasa suka saki wannan rahoton ba tare da sun ɗauki mataki na kashe bakin tsanya game da waɗanda suka gano cewa suna shirin shirya gwamnatin riƙon ƙwarya da hargitsa da yamutsa wannan ƙasar tamu ta Najeriya ba? Menene ya hana su ɗaukar mataki? Babu abin da ya hana su ɗaukar mataki jama'a sai munafunci. Munafunci ne ya hana jami'an tsaro ɗaukar matakin da ya kamata. Me yasa sai an yayata wannan maganar a midiya? Me yasa sai an yayata ta a cikin gama garin mutane? Me fa'idar haka? Me yasa a lokutan da aka yi wa manyan malamanmu ta'addanci a wannan ƙasar, har yanzu jami'an tsaro ba su iya fitowa fili sun bayyana haƙiƙanin rahoto da zai bayyana su waye suka kashe Sheikh Ja'far ba? Me yasa ba su yi haka ba? Me yasa jami'an tsaro ba su yi bayani cikakke game da waɗanda suka yi ta'addanci akan Sheikh Albani ba? Me yasa ba su yi ba? Waɗanda aka nuno cewa wai su suka ɗauki mataki, su suka kashe Sheikh Albani, da aka kai su kotu, wai an ma kai su kotu tukuna? Me yasa ba a yanke musu hukunci ba? Sai gashi daga baya-bayan nan rahoto ya bayyana waɗannan da ake cewa wai su suka kashe Sheikh Albani, sai ga hotunansu da sunayensu ya bayyana daga cikin waɗanda aka fasa prison na Kuje aka kai hari suka gudu, wanda hatta shi kanshi kai harin da aka yi shiri dai jama'a. Su kansu duk wanda ya san harkar shige da fice na tsaro, ba zai yiwu a ce prison da ke wannan wurin da a kewaye da shi, ma'ana garin da ke kewaye da inda prison ɗin yake, aƙalla akwai wato base-base na jami'an tsaro kowane iri, da kafin wani lokaci mai tsayi za su iya kawo reinforcement, ɗauki na kada a yi wannan harin ba. Me yasa duk ba a yi ba? Kuma akwai rahoto da ke cewa kafin a yi harin sai da aka jajjanye wasu ƙusoshi na tsaro da wasu mutane da wasu kaza da wasu kaza. Sai ga hotunan waɗanda aka ce wai jami'an tsaro suka ce wai su suka kashe Albani. Ku koma ku binciki rahoton tun 2014, shekara ta 2014, watan biyu shekara ta 2014, aka nuno wani, aka nuno wani, aka nuno wani. Sai ga hotunansu yanzu yana ta yawo cewa suna daga cikin waɗanda suka tsere suka gudu. To wannan babu abin da irin wannan sakacin da jami'an tsaro zai haifar in ba ta'addanci ba da rashin zaman lafiya da rashin samun al'amnu ko al'istiqrar wal amn.
Shine zai haifar da rashin zaman lafiya, zai haifar da rashin tsaro. Shine waɗanda aka ce su suka kashe malaminku kuma wai sun tsere daga hannun gwamnati. Jama'a, in ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu Ahlus sunna salafiyuna ba, wallahi jama'a da Allah kaɗai ya san rikicin da zai faru ba a Zaria ko jihar Kaduna ba, a Najeriya gaba ɗaya, ta sanadin kashe Malam Albani. Amma mu Ahlus sunna ne, an kashe mana waɗanda suka fi Sheikh Albani da Sheikh Ja'far daraja, amma ba ɗabi'ar mu ba ne ta da rikici da hayaniya. An kashe annabawa, an kashe sahabbai, an kashe mabiyansu, kuma ba a daina addini ba da da'awa da yaɗa gaskiya. Amma ai an ga abin da ya faru da 'yan Shi'a a sa'ad da ma'ana kowa ya bayyana ɗabi'ar shi a nan Zariyan. Amma mu an kashe Sheikh Albani, an kashe ɗan shi, an kashe matar shi, kisa irin na wulaƙanci, kisa irin na ta'addanci, ta'addanci na rashin imani. Sheikh Albani Allah ya gafarta mishi, a hannuna ya rasu, ya rasu yana furta kalmar shahada. Wannan ya isa alfahari. Amma duk wanda ya ga irin kisan da aka yi wa waɗannan bayan Allah da ba su ji ba ba su sha ba, wallahi ya san kisa ne na ta'addanci, ta'addanci wanda ya kai makura. Me ake so ɗaliban Albani da iyalan Albani, wani mataki ake so su ɗauka akan waɗannan da jami'an tsaro suka ce sun kuɓuce, yanzu ana neman su? Yanzu in wani ya gansu, in wani ya ji su, ya san inda suke, me ake tunani zai faru? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Don haka abin da jami'an tsaro suke bazawa na cewa za a yi kaza ko an gano ana shirin yin kaza, babu abin da zai haifar wa duniyar musulmi da ma dukkan mutanen Najeriya sai rashin aminci da rashin natsuwa. Me fa'idar wannan labarin? Me fa'idar shi? Gwaninta suke so su yi? Inda gwaninta jami'an tsaro suke so su yi, da sai su gano, su binciko, su bayyanar da suwaye makasan Sheikh Ja'far, kuma su fito fili su ɗauki mataki a kansu. Me ya hana makasan Albani? An tabbatar su da kansu jami'an tsaron sun tabbatar su suka kashe shi. Me yasa aka ajiye su tsawon shekaru jama'a, ba a kai su kotu an yanke musu hukunci ba, har aka ajiye su tsawon waɗannan shekarun, wai aka ce sun gudu? Ga list ɗin nan, ga hotunan nan, jami'an tsaron da kansu sun saki sun yada, wai suna cewa mutane su taimaka duk wanda aka gani su sanar da jami'an tsaro. Me amfanin alƙalai da kotuna da kaza da kaza da ake yi? Don haka rashin zartar da hukunci ga waɗanda suke 'yan ta'adda yana haifar da zalunci da rashin zaman lafiya. Don haka wannan ayar, Annabi Musa ya tura mutane 12 don su zama jami'an tsaron farin kaya, su binciko labaran waɗannan mutane. A nan malamai suka ce yana nuni akan halaccin fiha aidan dalilun ala ittikhadhi aljasusi, wato ayar hujja ne akan ya halatta musulmi ya zama suna da wato aljasus, su ne jami'an tsaron farin kaya. Yadda gwamnati take da su yana da matuƙar muhimmanci. Kai kanka kada ka zama a gafale, kada ka zama fi ghafla. Ya kamata ka san rayuwarka da duniyar da kake ciki, da irin mutanen da kake mu'amala da kai komanka, da waɗanda kake tare da su, da waɗanda suke kaza suke kaza. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ina tare da ku. La in aqamtumus salata, in har kuka tsaida sallah, wa ataytumuz zakata, kuka bada zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka girmama su, kuka mutunta su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kuka bai wa Allah rance wanda yake kyakkyawa. Allah ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, tabbas zan kankare muku laifukanku, wa la udkhilannakum jannatin, kuma tabbas zan shigar da ku aljanna masu yawa ba guda ba, aljannar da tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin benayenta. Faman kafara ba'da dhalika minkum, wanda duk ya kafirce bayan wannan alƙawali daga cikinku, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa wannan ya kauce wa tafarki na gaskiya, ya kauce wa miƙaƙƙen tafarki da zai sadar da shi zuwa ga Allah. Ko sun cika wannan alƙawali da suka ɗauka ko ba su cika ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Na'am. Na'am. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. فبما نقضهم ميثاقهم, Allah ya ce saboda yadda banu Isra'ilawa suka riƙa warware alƙawalinsu da Allah, la'annahum, sai muka la'ance su, muka tsine musu albarka. Waja'alna qulubahum qasiya, sannan muka sanya zukatansu suka ƙeƙashe, zukatansu suka bushe, ya zama shiriya ba ta iya ratsawa ta shiga cikin zukatansu, ba sa iya amfanuwa da wa'azi. Waja'alna qulubahum qasiya, kuma muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu, busassu, ta yadda shiriya ba ta iya ratsawa ta shiga. A wata riwaya waja'alna qulubahum qasiyya, a riwayar Kisa'i da riwayar Hamza ibn Habibin Zayyat, ma'ana da qasiya da qasiya duka ma'anarsu guda ne. Ma'ana muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu, qasiya ko kuma qasiya, suka taurare, suka bushe, suka taurare, suka zama kamar dutse, dutsen da idan ruwa ya sauka a kai bai iya ratsawa ya shiga ta cikinsa. Kaga qasiya da qasiya kamar zakiya da zakiya, kamar yadda waɗannan kira'o'i ne biyu ƙarƙashin waɗannan kalmomi guda biyu, ɗaya a nan, ɗaya a suratul kahfi. Qala aqtalta nafsan zakiyatan, a wata riwaya zakiyatan, aqtalta nafsan zakiyatan ko zakiyatan. Kaga sai aka yi amfani da ɗayan kalmar a nan, a can kuma aka yi amfani da ɗayar da takan ɗauki ma'anar ta nan. Nan aka ce qasiya, kaga a can kuma sai aka ce zakiya. Kaga qasiya da ma'anar qasiya zakiya, a can aka ce zakiya da ma'ana zakiya qasiya. Ina fata mun fahimta. Ma'ana zukatan sai suka ƙeƙashe.
Sai suka bushe, ya zan shiriya ba ta iya ratsawa ta shiga. Wato wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a suratul Baqara, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ma'ana sai zukatan suka ƙeƙashe, sai suka zama kamar dutse wurin tauri da tsauri. Allah sai ce kai sun mafi dutse tauri da taurarewa. Wannan zukatan Banu Isra'ilawa, zukatan masu saba alƙawali wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka. Allah shi kiyaye. Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah, kuma muka sanya zukatansu suka zama ƙeƙasassu, zukatan da ya zan alkhairi ba iya ratsawa ya shiga balle ya musu tasiri, ba sa jin wa'azi, ma'ana wa'azi bai musu tasiri. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, kuma suna karkatar da littafin Allah, suna murɗe kalmomin Allah, suna jirkita, suna rikirkita maganganun Allah an mawadi'ihi, daga manufar Allah. Ga abin da Allah ya saukar sai su canza, sai su sauya, sai su jirkita, sai su sauya shi daga manufar Allah zuwa ga abin da zai dace da son zuciyarsu. Yahudu kenan, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, ma'ana ta'awwalu kitab Allah, sai suka riƙa ta'awilin, suka riƙa karkatar da littafin Allah, suka riƙa fassara maganganun Allah ba a bisa manufar Allah ba. Wannan ya kai su ga kirar ƙarya da jinginawa Allah. Wa qalu alaihi ma lam yaqul, suka riƙa faɗin ƙarya akan Allah, sai su ce Allah ya ce kaza alhalin Allah bai ce ba, sai su ce akwai kaza a cikin littafin su cikin maganar Allah alhalin ƙarya ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. A wani wuri kamar yadda za mu zo mu ji, Allah ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, yaquluna in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati 'adhabun 'azim. Waɗannan dukkan siffa ne, siffofi ne na Yahudawa. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, ana suna karkatar da maganganun Allah, suna jirkita kalmomin Allah an mawadhi'ihi, daga manufar Allah. To wannan tahrifin da Allah Maɗaukakin sarki ya zargi Yahudawa da shi, irin wannan tahrifin sai ya afku a cikin waɗanda suke kiran kansu musulmi ne amma 'yan bid'a. Babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi 'yan bid'a, tun daga kan ƙungiyoyi na ɗariƙu, ɗariƙun sufaye da ƙungiyoyi na da, ma'ana waɗanda suka fara bayyana tun daga ƙarshen zamanin sahabbai, Khawarij da Rawafid, da waɗanda suka biyo bayansu su Qadariya da Mu'tazila da Jahmiya da Kullabiya da Ash'ariya da Maturidiyya, duka waɗannan ƙungiyoyin sai da suka fada cikin irin abin da Allah ya zargi Yahudawa da aikatawa, shine at-tahrif, karkatar da ma'anar kalmar Allah a cikin Alƙur'ani. Madadin a gudanar da kalmomin Allah da suka zo a Ƙur'ani, a gudanar da kalmomin da suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, min ghairi tahrifin wala tamthilin wala ta'dilin wala takyifin. To sai da 'yan bid'a ko dai suka afka cikin tahrif, wato karkatar da ma'anar maganar Allah, in ma dai su karkatar da ma'anar su bar lafazin, ma'ana lafazin na nan ba a canza shi ba, amma sai su jirkita ma'anar. Misali kamar yadda 'yan bid'a suke fassara istawa da istaula. Kaga Allah Maɗaukakin sarki cewa yi Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa.
Thumma stawa 'ala al'arshi ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Allah ya daidaita sama da al'arshi. Sai su ce istawa ma'anarsa istaula, ai Allah ya mamaye ko ina hadda al'arshi. Kaga ba su canza lafazin istawa ba, sun bar shi a yadda yake a ƙur'ani, amma sai suka ɗauki wata ma'ana ta son zuciyarsu sai suka fassara kalmar da shi. Wannan shi ne tahriful. Akwai waɗanda kuma sukan yi tahriful lafzi, lafazin alƙur'ani, lafazin wahayi sai su canza shi, sai su jirkita shi. Don haka wannan tahrifin ya faru kusan ga duk 'yan bid'a, imma dai a yi tahrifin nassoshi game da alwa'idu da khawarij suka riƙe, suka riƙa kafirta mutane, suna saka su a wuta, suna halatta jininansu da dukiyoyinsu. Imma nusus na alwa'ad da murji'a suka ɗauka suka yi tahrifinsu, suka tabbatar wa da duk wani wanda ya gazgata Allah ko da da zuci ne, suka ce wannan mumini ne mai cikakken imani, ko da bai furta kalmar shahada ba, ko da ba a ga yana sallah ba, ko bai ɗauki azumi ba, ko da ba a gan shi da sha'air na addini ba, wai in ya yadda da Allah da zuci wannan mumini ne. To wannan bakar aƙida ce, murji'anci ne. Irin shi ne sai ka ji jahili yana kafa maka hujja, sai ce ai in ya aikata barna ka ce wane ba kyau, sai ce attaqwa hahuna, ai tsoron Allah a zuciyarki. Wannan tahrifi ne, karkatar da maganar Allah ne, nau'i ne na tahrif. Wannan ta kai ga murji'a harrafa, karkatar da nassoshi da suke wa wato alƙawali na rahama, sai suka ce ai waɗannan duk suna nuni akan in mutum ya gazgata Allah da zuci to wannan mumini ne. Don haka su imani a gurinsu shine mujarradu tasdiq. In mutum ya gazgata Allah da zuci kaɗai, ko bai furta kalma ba, ko bai aiki na musulunci ba, wannan mutum mumini ne. To kaga a gurinsu Fir'auna ma mumini ne, tunda Fir'auna da zuci ya san Allah gaskiya ne. To kaga kam wanda ya ce maka Fir'auna ma mumini ne, to wallahi ka kiyaye shi. Wannan nau'i ne na tahrif. To haka nan ka ɗauki dukkan ƙungiyoyi na 'yan bid'a, tun daga kan ash'ariyya da kullabiyya da maturidiyya da khawarij, zaka ga sun ɗauki janibi na nassoshi, ayoyi da hadisan siffofin Allah Maɗaukakin sarki, duka sai da suka harrafa su. Don haka sun yi ta'awili, hakan ya kai su ga ta'awilin siffofin Allah, wanda hakan yana daga cikin bid'o'i a cikin tafsirin Alƙur'ani. Shi ne ana fassara Alƙur'ani ana saka karkata a cikinsa, karkatar da za ta dace da son zuciyar wane, ko ra'ayin wane, ko mazhabin su wane, ko ƙungiyar su wane, ko ɗariƙa ko matafiyar su wane. Wannan na daga cikin ɗabi'ar Yahudawa. Don haka musulmi ku nisanci tahrifi, ku nisanci karkatar da maganar Allah ba a bisa manufar Allah ba. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu da Allah ya zarge su a kai, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bih. Kuma sai suka yi watsi da wani kaso na wa'azi da aka riƙa yi musu ana tunatar da su, suka ƙi jin wa'azi, suka yi kunnen uwar shegu da wa'azi da annabawa suke yi musu. Shine wa nasu hazzan mimma dhukiru bih. Hazzan ɗin wato shine annasibu wal qadar, wato suka bar wani kaso ko wani rabo ko wani adadi mimma dhukiru bihi, na abin da aka riƙa yi musu wa'azi da shi, suka ƙiji, suka yi kunnen uwar shegu. Malamai suka ce annisiyanu a nan ya zo ne bi ma'anar tark, shine watsi da abu. Idan kai watsi da abu, idza taraktahu faqad nasaitahu, faqad nasitahu. Don haka annisyanu bi ma'anar tark. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Allah ya ce wa muminai, kada ku kasance kamar waɗanda suka manta da Allah, suka rabu da Allah, Allah sai ya mantar da su kawunansu.
Allah Maɗaukakin sarki a suratu Taha ya ce, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Fanasitaha ay fataraktaha. An-nisyanu a nan bi ma'ana tark. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka kai ma a yau, yau ta alƙiyama in ji Allah, kai ma za a manta da kai a gidan wuta. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Kaji Yahudu, wa nasu hazzan mimma dhukiru bih, sai suka yi watsi da wani kaso na abin da aka riƙa yi musu wa'azi ana tunasar da su da shi. Wala tazalu tattali'u ala kha'idatin minhum illa qalilan minhum. Wala tazalu, kuma kai annabi ba za ka gushe ba, tattali'u ala kha'inatin minhum, kana wato ganin maha'inta daga cikinsu, mana ba za ka gushe ba kana ganin ha'incin da Yahudu suke yi, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, mana Yahudawa maha'inta ne. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, kuma ba za ka gushe ba kana leƙo, kana ganin, kana sanin ala kha'inatin minhum, akan duk wani ha'inci da Yahudu suke yi, ha'incin da suke aikatawa, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Ma'ana Yahudu maha'inta ne, amma Allah da yake adali ne kuma ya umarni da adalci, sai ce ba duka ba, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Ai mun ji ajiya daga cikin 12 naqiba, malaman tafsiri suka ce 10 suka warware alƙawari, guda biyu ne kaɗai suka kiyaye amanar da aka tura su bincikawa. Kaga illa qalilan minhum ɗin kenan. Don haka malamai suka ce lafazin kha'ina wato masdar ne, wato ismul fa'il ne da ya zo da ma'ana ta masdar. Ismul fa'il ne bi ma'anar masdar, ma'ana kha'ina ɗin shine khiyana, wato ha'inci, wato ba za ka gushe ba kana ganin ha'inci da Yahudu suke aikatawa sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wato alkha'ina ɗin, kha'ina bi ma'anar khiyana, kaga ismul fa'il bi ma'anar masdar. Wannan yakan zo da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tasma'u fiha laghiya. Laghiya kaga wato masdar ne na allahu, la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima. Kaga laghwan, laghwan kaga shine masdar din, laghiya, kha'ina. Ina fata mun fahimta. Wasu kuma malamai suka ce a lafazin kha'ina din asali wato na'at ne, sifa ne da aka share mausuf ɗinsa. Kasa akwai sifa da mausuf aiko? To asali ita kalmar kha'ina ɗin siffa ce, wato siffatauci. Suwa ake siffantawa? To sai aka share, ana ƙaddarawa, ai wala tazalu tattali'u ala firqatin kha'inatin minhu. Kai annabi ba za ka gushe ba kana ganin wani adadi, wasu mutane, wata ƙungiya daga cikin Yahudu waɗanda suke maha'inta, mayaudara, marasa amana daga cikinsu. Allah ya ce illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan. To wannan yana tabbatar da shaidan Allah akan Yahudawa. Yahudawa maha'inta ne. Na daga cikin ha'intar da Yahudawa suke, sun ha'inci annabi kamar yadda muka ji a baya, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. A bisa ɗayan tafsiran, in ba ku manta ba, aka ce Yahudawa ne suka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka nufi halaka shi, Allah sai ya kare shi, ya kame hannunsu daga yi masa ta'addanci. Shine a nan Allah yake cewa kai annabi ba za ka gushe ba kana ganin ha'incin Yahudawa Ba za ka gushe ba kana ganin wasu jama'a, wasu tawaga daga cikinsu maha'inta, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wannan shaidar Allah ne a kansu a aikace, kuma Allah sai ba mu labarin ha'intar annabi da suka yi, warware alƙawali da suka yi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Ahzab, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cewa waɗannan Yahudawa sun ci amanar annabi, sun ha'ince shi, sun haɗa kai da mushrikai an yaƙe shi. Sai Allah ya kunyata su, ai Allah ya watsa al'amarinsu, Allah ya kawo annabi ɗauki, ɗaukin mala'iku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna ilaihim alaihim riha wa junudan lam tarawha. Junudan lam tarawha, malamai suka ce rundunar mala'iku Allah ya aika musu. Kaga kam duk tawagar da ta samu tagomashi da ɗaukin rundunar mala'iku, wannan runduna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya watsa al'amuran waɗannan mushrikai, sannan sai ya dawo kan waɗannan Yahudawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa anzala allazina zaharuhum min ahlil kitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan yana daga cikin misalai na ha'incin Yahudawa da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Wani mataki zaka ɗauka in ka gano maha'inta ne? Kama su zaka yi? Yaƙar su zaka yi? Kashe su zaka yi? Ɗaure su zaka yi? Sai Allah ya ce ko ɗaya, fa'fu anhum wasfa, ka yi musu afuwa, wasfa kuma ka kau da kai ga barin yaƙarsu da mai da martani a kansu. Wato afuwa da kau da kai ɗabi'a ce ta masu karamci, ɗabi'a ce ta masu mutunci, ɗabi'a ce ta manyan mutane waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zuciya mai girma, zuciya ta iya juriya, zuciya ta ɗauke duk wata gwagwarmaya da kwaramniya. Allah ya ce fa'fu anhum, ka yi musu afuwa, wasfa kuma ka kau da kai, ka yi musu afuwa ka kau da kai, wato kada ka kama su. Saboda wannan ɗabi'a ta afuwa da yafiya ɗabi'a ce ta kyautatawa. Allah sai ya ce inna Allah yuhibbul muhsinina, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Ma'ana kyautatawa mataki ne mafi ƙololuwa daga cikin matakai na addini, al-islamu wal imanu wal ihsanu. To kyautatawa shine ƙololuwa daga cikin matakai na addini. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kada ya shagaltu da su, ya bar wa'azi, a'a, ya ci gaba da abin da yake na yaɗa addini da karantaswa, ya kau da kai ga Yahudu, ya yi musu afuwa, kada ya kama su. Saboda afuwa ɗabi'a ce ta mutanen kirki, ɗabi'a ce ta kyautatawa. Shi yasa a wani guri Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana yana son masu kyautatawa, sai ya siffanta su da afuwa. Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya faɗi ɗabi'u na ƙwarai. Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga wata gafara daga wurin Ubangijinku, wa jannatin, kuma ku yi gaugawa zuwa ga wata aljanna, arduha, faɗinta, ka ardi samawati wal ard, arduha ka ardi samawati wal ard, Faɗinta kamar faɗin sammai bakwai da ƙasa. U'iddat lil muttaqina, an tattale ta, an tanade ta ga masu tsoron Allah. Suwaye? Allah sai ce allazina yunfiquna fis sarra, su ne waɗanda suke ciyarwa a hali na yalwa. In Allah ya yalwata musu suna ciyarwa. Wadarra, suna ciyarwa a hali na kunci. Wal kadhimin al ghayz, waɗanda suke kamewa daga fushi in an ɓata musu, in an saba musu. Wal afina 'anil nas, masu yi wa mutane afwa. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautatawa. Wasu malamai suna ganin wannan afuwa da Allah ya umurci annabi da yayi ya kau da kai, to fa afuwar an shafe ta da ayar saif. Wato an shafe wannan afuwar da ayar da ake kiranta da ayatu saif. Wace aya ce ayatu saif? Ita ce ayar da ta zo a cikin suratul Tauba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. A wannan ayar Allah ya yi umarni da a yaƙe su. Daga cikin jimillar waɗanda Allah ya umarni da a yaƙa akwai Ahlul kitabi. To shin wannan ayar ayatu saif ta suratu Bara'a, shin ta shafe wannan aya da Allah ya umarni ga annabi fa'fu anhum wasfa? Wasu malaman tafsiri suka ce i, wannan ayar an shafe ta da ayar suratu Tauba. Daga cikin malaman tafsirin tabi'ai akwai babban malami Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi, ya tafi akan haka cewa wannan ayar nusikhat bi ayati saifi ayati Bara'a. To amma dai muhaqqiqai daga cikin malamai suna ganin cewa wannan aya ba a shafe ta ba. Wannan aya ba a shafe ta ba. Da Allah ya ce fa'fu anhum wasfa, yi musu afuwa, ka kau da kai. A wannan ana kwadaitar da annabi ne ya zama mai haƙuri da juriya, hakan ya sa wasu daga cikinsu su ga an yi makirci, an yi tuggu, an ƙulla kaza, an ƙulla kaza, bai ci ba, wani sai ya sa ya zo ya imani. Ina fata mun fahimta. Amma in an yaƙe su kam to kaga an raba daga kenan. Ina fata mun fahimta. Daga cikin malaman da suke ganin cewa wannan aya ba a shafe ta ba, akwai babban malamin tafsiri ba Maghribi a Sheikh Ibn Ashur a tafsirinsa At-Tahriru wat-Tanwir. Yana ganin wannan aya fala hajata ila alqawli bi annaha nusikhat bi ayati Bara'a. Yana ganin babu buƙatar cewa an shafe ta. Ayar tana magana ne akan afuwa da kau da kai ga makirce-makircen Yahudawa, wanda hakan zai zama kamar lallashi ne da ta'aliful qulubi. Za a iya samun wasu daga ciki ɗaya biyu haka su shigo musulunci su musulunta. Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'ihi yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu haddan mimma dhukkiru bih ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Yahudawa da alƙawalin da ya yi da su, da yadda suka saba wa Allah alƙawali da abin da ya biyo baya, to sai Allah ya ambaci Nasara. Allah ya ce wa minal ladhina qalu inna nasara, haka nan waɗanda suka ce mu nasara ne, ma'ana mu mataimaka annabawa ne, su ma waɗannan akhadna mithaqahum, mun riƙe alƙawali da su inji Allah. Fanasu hazzan mimma dhukiru bih, su ma sai suka yi watsi da kaso da rabo na abin da aka yi musu wa'azi da shi. Sun yi alkawali da Allah sai ba su cika wannan alkawali ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana sun yi watsi da abin da aka riƙa yi musu wa'azi, aka riƙa tunasar da su da shi, ba su amfana da shi ba. Fa'aghraina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. Allah ya ce sai muka iza wutar gaba da ƙiyayya a tsakaninsu har zuwa tashin alƙiyama. Shine fa'aghraina ɗin, shine iza wutar ƙiyayya da gaba. Aghraina suka ce daga al-ighra'u ne. Al-ighra'u fassararsa suka ce hathu ahadin ala fi'lin, shine ka zaburar da mutum, ka kwaɗaita ma wani aikata wani abu, wa tahsinuhu ilai, ka ƙawata mishi aikata wannan abun, hatta la yatawana fi tahsilihi, ta yadda zai tashi jikinsa na ɓari yana aikata wannan abu. Ma'ana a kwaɗaitar da shi, a zaburar da shi, ya tashi ya aikata cikin gaugawa, shine aghraina din, shine al-ighram. Wasu malamai suka ce ai hayyajna wa alzamna wa alsaqna, sai muka zaburar da su, muka saka ƙiyayya, muka iza wutar ƙiyayya da gaba a tsakaninsu ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alƙiyama. Shine fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha. Al adawa ƙiyayya, al baghdha gaba, wanda dama masomin gaba ƙiyayya ce. Sai muka sanya ƙiyayya da gaba a tsakaninsu wato har zuwa tashin alƙiyama. Su nasara. Wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un, kuma da sannu Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa, kuma za su ga sakamako daidai da abin da suka aikata. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minal ladhina qalu inna nasara, wato kamar Allah Maɗaukakin sarki yana musu shagube, suna cewa mu nasara ne, ma'ana kamar Allah na cewa suke wai su nasara ne. Su wane ne nasara? Su ne mataimaka annabawa, waɗanda suka ɗaukar wa Allah alƙawalin cewa duk annabin da ya zo za su yi imani da shi su taimaka masa. Wannan alƙawalin da suka ɗaukar wa Allah sai suka saba shi, sai suka karya shi, ba su cika shi ba. Sun ƙi cika wannan alƙawali akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi alƙawali da annabawansu, annabawan su yi alƙawali da mabiyansu cewa idan manzo ya zo za su yi imani da shi, za su bi shi, za su gasgata shi, za su taimaka mishi. To sai ba su cika wannan alƙawali ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake musu shagube, suna cewa mu mataimaka annabawa ne, amma ƙarya suke, ba su cika wannan alƙawari ba. Mun karanta a suratu Ali Imran ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ya ce wa idh akhadha Allahu, tuna sa'ad da Allah ya riƙi mithaqan nabiyyin, alƙawalin annabawa.
Malamai suka ce Allah ne ya alƙawali da duk wani annabi cewa idan har aka aiko wani annabi bayan ka, in ka riske shi za ka yi imani da shi, ka gazgata shi, ka taimaka mishi. Shine wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyina, tuna sa'ad da Allah ya riƙe alƙawalin annabawa. Wani alƙawali ne Allah ya riƙa da annabawa? Shine lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, duk abin da na baku na littafi da hikima. Thumma ja'akum rasulun, idan manzo ya zo muku, alƙawalin shine shi manzon in ya zo muku musaddiqul lima ma'akum, yana mai gazgata abin da ke tare da ku na littafi da shiriya. La tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi, wa la tansurunnahu, kuma za ku taimaka masa. Wannan shine alƙawalin. Allah ya riƙi wannan alƙawali da annabawa, kuma ya umarci kowane annabi ya riƙi wannan alƙawali ga mabiyansa. To haka waɗannan annabawa suka yi alƙawali da mabiyansu. Annabi Isa ya yi alƙawali da mabiyansa cewa in manzon ƙarke ya zo, za ku yi imani da shi, za ku taimaka mishi. To sai suka yi wannan alƙawali suka riƙa, amma kai to sai ba su cika shi ba, ba su taimaka ma manzon Allah ba, ba su gasgata shi ba, ba su yi imani da shi ba. Shi ne Allah yake tunatar da su saba wannan alƙawali da suka yi. Shi ne ce wa minal ladhina qalu inna nasara, dan dama nasara din ai mataimaka annabawa. Ina fata mun fahimta. Akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bih فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Malamai suka ce fanasu hazzan mimma dhukiru bih, daga cikin abin da suka manta suka yi watsi da shi na rabo na kaso na abin da aka yi musu wa'azi da shi, shine an yi musu wa'azi, an sanar da su, an saukar musu da siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafansu, sai suka ƙi imani da shi. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Don haka sun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sun karanta siffofinsa a cikin littafinsu. Da suka gan shi suka gane shi sai suka ƙaryata, sai suka yi ƙiyayya, suka yi adawa. Jabiru ɗan Abdullahi ya ce muna Madina kafin annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ya ce muna tare da wani mutum ahalul kitabi ne. Ya ce kullum gari ya waye, ya ce sai ya fito ya nema mana wa'azi, yana cewa ya ku masu bautar gumaka, ya ku mushrikai, manzon ƙarke, annabin ƙarke ya kusa ya bayyana, mu haɗa kai da shi, mu yaƙe ku, mu karkashe ku. Har wani daga cikin mutanen Madina sai ya ce kai wannan mutum kullum sai ka fito kana wa'azi, wani manzo ya kusa bayyana, yaushe sai zai bayyana? Sai wannan mutum Ahlul kitabi ya dubi wani yaro kusa da shi, ya ce in wannan yaron ya tsawon rai to zai riski wannan annabi. Ya ce ba a jima ba kwanci tashi sai labarin annabi ya zo, sai ya yi hijira zuwa Madina. Ya ce sai mu mutanen Madina muka yi imani, waɗannan ba Yahude ko Kiristoci sai suka kafirce. Aka ce ba ku ne kuke ce mana kaza da kaza kaza ba? Sai su ce ai ba shi ba ne. Fanasu hazzan mimma dhukiru bih fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. Kaga wannan khitab ne a cikin ayar da aka fuskantar da shi zuwa ga Nasara. To ayar da za mu tashi a kanta a gobe, aya ta 15, Allah zai kira ne ga dukka ahlul kitabaini, al-yahud wan nasara. Mun ji ambatan Yahudu da alƙawali da Allah ya yi da su, da yadda suka saba da abin da ya faru a kansu. Gashi mun ji ambatan Kiristoci Nasara, Da yadda suka riƙi alƙawali, da yadda suka saba, da yadda Allah ya yi da su. To kuma Allah zai kira zuwa gaba ɗayansu. Allah zai ce, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan wannan aya. Ya datar da mu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana laifukanmu, ya mana afuwa, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya ji kan malamanmu. Muna roƙonka ya Allah ka shiryar mana da zurriyarmu, ya Allah ka kintsa gidajenmu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Akwai 'yan uwa da suka nemi mu musu addu'a, mu tuna su cikin addu'o'inmu na alkhairi. Allah ka san buƙatunmu, ka san nasu, ka biya mana, ka biya musu. Ya Allah ka yaye mana damuwa duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗanda duk suke nufin wannan ƙasa da sharri da fitina, Allah ka san su, kai mana maganin su. Waɗanda duk suke nufin al'ummar wannan ƙasa da fitina da tashin tashina da rashin zaman lafiya, Allah ba mu san su ba, ka san su, Allah kai mana maganin su. In masu shiriwa ne, Allah ka shirya su. In ba masu shiriwa ba ne, Allah muna roƙonka ka kiyaye mu daga sharrin su. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.